Akwai lokacin da Kano ta riƙa zama jagoran sayar da makami sama da kashi 75% na makamin da ake amfani da shi a arewa maso gabacin Najeriya.
A Kano ake sai da
A Kano ake sayar da shi. Jihar Kano tana da ƙananan hukumomi 44, 26 cikinsu waɗannan 'yan ta'adda masu aikata laifuka sun jefa musu barazana ta kai tsaye. Sauran kuma suna, in ka ɗauki 26 sai ka dawo kuma kana da guda shida a cikin birni. Kana da Birnin Kudu, kana da Dawakin Kudu, sorry, kana da Dawakin Kudu, kana da Dawakin Tofa, kana da Municipal, kana da Nasarawa, kana da Gwale, kana da Dala, kana da Fage, kana da Gezawa, kana da Ungogo, kana da Kumbotso.
Dawakin Kudu, Birnin
Dalilin da ya sa na haɗa waɗannan, duk sun dawo cikin ƙwarai birni. To waɗannan kuma suna fama da barazana a lalace guda bakwai: faɗan daba, sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, fasa shaguna, ƙwacen waya, zamba cikin aminci, sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, sha banda wancan sha, wannan kuma fatauci. Sannan kuma akwai uwa uba, runguma da kuma karɓar masu laifi da yi musu masauki domin ɓoye kuɗaɗen sata da ake yi a waɗannan ƙananan hukumomin da na faɗa. Abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta hanyar sayan gidaje, sayan filaye da yin hayar sto-sto manya-manya waɗanda ake kawo kwantenonin da babu wanda yake bin diddigi yana gano menene a cikinsu. Kai har ma da na takwas, Kano matatu, waɗannan ƙananan hukumomi da na faɗa suna tattare da tashoshin da ake hawa a tafi ko'ina a faɗin Najeriya. Waɗannan tashoshin ana kawo wani abu da ake cewa waybill. Wannan waybill ɗin bala'i ne. Akwai alheri a ciki, amma bala'i yana da yawa a cikin shi. Kuma ina fatan hukumomi za su ji wannan kalmar da nake faɗa kuma su tashi tsaye. Shi yasa nake yabawa gwamnan Kano, Malam Abba Kabir Yusuf, a ƙoƙarin da ya yi na samar da wani tsari da wani shiri wanda ya ce a sanya ido a kan tashoshin mota da ake da su a jihar Kano. Wannan ba ƙaramin tunani ba ne mai kyau, kuma gwamna, mun yaba da wannan abun. Kuma abin da nake ƙara ƙarfafa gwamnatinka ta sa ido a kan tashoshi, musamman na masu kai komo da kayayyakin manya-manyan kayayyaki, containers da ake kawowa. Banda waɗancan ƙananan tashoshi da ke ɗaukan fasinja, akwai tashoshi inda ake sauke manya-manyan ƙarafuna da manya-manyan injina da sauran kayayyaki waɗanda ake shigowa da su ta ruwa. In na faɗi wani abu, wani zai mamaki. Akwai lokacin da Kano ta riƙa zama jagoran sayar da makami sama da kashi 75% na makamin da ake amfani da shi a arewa maso gabacin Najeriya.
A Kano ake sai da
A Kano ake sayar da shi. Za a kawo shi ta ruwa, za a ɗauko kaya da sunan kaya ne wanda za a kawo Kano. A cikin irin waɗannan kayan kwantenonin waɗansu suke ɗauko irin waɗannan miyagun abubuwan, ba a bincikawa saboda babu tsarin bincikawa da bin diddigi. Ba da tabbas ko har yanzu abin yana nan, amma tsakanin shekara ta 2016 har ya zuwa kusan shekara ta 2000, lokacin da aka yi corona, har ya zuwa wannan lokacin akwai irin waɗannan matsalolin. To idan muka zo muka kalli ƙananan hukumomi 26, waɗancan a ƙauyuka suke, ga 10 cikin 44, saura nawa?